Sunana DSP Mansur Hassan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna. A kamar yadda kuke gani, yau a 21 ga watan Mayu shekara ta 2026, inda a nan headquarter mu ta rundunar 'yan sanda da ke jihar Kaduna, za ku ga wani yaro a tattare da ni mai suna Yusuf Muhammad. Wannan yaro a iyayen shi suna zama a Rafin Guza. Wata 5 da suka wuce, inda aka samu wasu ɓata gari suka sace shi sakamakon sakaci da aka samu wajen iyayen. So wannan ya sanya aka dukufa neman shi, kuma Allah ya bada nasara. Akwai a cikin mutane wani ɗan jarida wanda muke aiki da shi kusa da kusa. Allah ya sanya ya ɗan ga a gicin yaron da sauransu na rashin yadda, inda har ya yi bidiyo. Bayan ya yi bidiyo, kamar yadda muke kiran al'umma cewa su taimaka wajen yaƙi da wayannan ɓata gari, wanda inda Allah ya bada nasara iyayen yaron nan suka ga a bidiyon wannan yaron, har ma suka gane shi. Bayan nan aka dukufa aka runguma wajen rundunar 'yan sandanmu da ke nan ita a Fakanan Mando, inda ita matar tana ta insisting ɗin cewa yaron ta ne, tunda yaron ya juya zaka ji yaran shi ba shi Hausa, ba shi kuma a yaren Yamuranci. So daga baya, a bayan tambayoyi na kwakwaf da rundunar 'yan sanda tamu na sashen manya-manyan binciken laifuka suka yi, inda ita mata ta tabbatar mana da cewa tabbas ita an saci wannan yaro ne, aka saida mata shi a matsayin naira miliyan 2. Ta ba da kamasho na 200,000, wanda kuma suka anshi ƙoƙuwar kuɗi, an ba su naira miliyan 1,800,000. Ita dai wannan mata mai suna a Florence Chubozo, 'yar jihar Imo ce, kuma ta daɗe a wannan jiha tamu ta Kaduna mai albarka, inda ta kai kimanin kusan shekara 36 tana wannan jiha. Amma kuma sai gashi a ta zo ta aikata wannan mummunan laifi, kuma malama ce, malaman makaranta ce, wanda insha Allah in ba dan ma a ganin cewa tunda ba ta a makarantar, ba ta da alaka da inda ta abin da ta aikata ba, da mun faɗi sunan makarantar take koyarwa. Amma malaman makaranta ce, kuma muna nan muna aiki a hannu da hannu da su a hukumomin makarantar da suke aiki domin mu tabbatar da cewa an kore ta daga aiki, kuma mun gurfanar da ita a gaban kotu domin ta je ta fuskanci hukunci daidai da abin da ta aikata. Iyayen yaran nan dai an riga an yi identifying nasu, wanda yanzu haka suna kusa da ni, inda za mu miƙa musu yaron su kusan wata 5, wata 5 da kwanaki da ɓacewar shi. Ita kuma wannan baiwa Allah ta siye shi a matsayin shi na naira miliyan 2 a kwadon tuwa, in ma ba ita bace ba ta sato shi. Iyayen shi suna Rafin Guza, amma kuma ita inda muka same ta a Mando muka same ta. So wannan shi ya sanya muke yawan kira ga iyaye a kusa ido ga 'ya'yanku, kusa ido ga 'ya'yanku. Su kuma masu wannan, yadda kake neman yaro, yadda kake nema ka ce ka sami yaro, kar ka neme shi ta hanya wadda take ba ita bace ba. Akwai hanyoyi wanda gwamnati ta tanada. Idan yara ne, akwai su a nan orphanage house wanda za ka je ka nema, ka rubuta, a adopting maka, a baka yaron ta hanya mafi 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 inganci. Ba ka saci ɗan ɗan mutane ba. Su kuma iyaye da yake dama yanzu kan dibi iyayenmu da suke gida yanzu, sakaci da sauransu. Yaro ɗan ƙarami, dubu yadda yaron shekarar shi 3 da wani abu, har an canza mai suna, inda aka maida mishi suna a Florence, aka maida mishi suna a Success David. Ka gani, ka haifi yaro ya taso, kana son shi, amma kuma ya riga ya zo ya bar hannunka har abada. Wannan ba ƙaramin sakaci bane ba. Kuma mu sani cewa wallahi tallahi Allah zai tambaye mu. Duk yadda muka riƙe wannan yaran, muka cutar da su tun suna yara, muka riƙe su, amma ci sa'a ne ya faɗa hannun ita Florence, tunda ba ita ba kebi ba tsafi za ta yi da shi ba. Amma mafi akasarin yaran da ake sata, wasu da yawan tsafi ake yi da su. So kaga in kai wannan, Allah zai tambaye ka kai matsayinka na uba. To wannan ya sanya za mu nemi iyayen shi. Ina shi, ina uwa take, ina uban yake? To ku zo nan. A wa'annan su ne, wannan ita ce maman shi wannan Yusuf Muhammad, shi kuma wannan shine Malam Muhammadu, inda shine mahaifin wannan yaro. So wannan a nan wurin zamu miƙa ma iyayen wannan yaro domin su je su ci gaba da tarbiyyar shi. Kuma mu ko muna nan muna bincike, kuma za mu ci gaba da neman su da yaron domin su tabbatar wajen gurfanar da ita wancan Florence a gaban kotu.
Domin su ba mu shaidu su kuma taimaka mana wajen a gurfanar da ita a gaban kotu. Muna godiya.
Godiya ma mu ma muna godiya.
To yayi.